Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Yara Amanar Allah. Shirin Yara Amanar Allah shiri ne da yake taɓo ɓangarori da suka shafi yara, kama daga zamantakewarsu na gida, makarantu, wurin koyon sana'a da dai sauransu. A yau shirin namu zai yi duba ne akan sakaci da iyaye sukan yi, wanda a wasu tunaninsu ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Duba da kuma wasu daga ciki ba sa duba da yanayin yadda rayuwa ta canza, a inda zaka ga uwa ta saki yaro ya fita da sunan wai ya je wasa, ba za ta yi tunanin inda ya shiga ba, da su wa yake, me yake yi a wajen, sai dai kawai idan an tambaye ta ina wane ne, ko kuma uba ya zo ya ce ina wane, sai ta farga. A yau a cikin shirin namu abin da za mu tattauna kenan tare da malama. To malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kin dai ji maudu'in namu na yau?
Tabbas na ji maudu'i.
To malama, wani irin kallo kike ma wa'innan iyayen da suke irin wa'innan sakacin? Dan har yanzu akwai su. Wasu ma kana nan zaune da su, wasu kuma sai ka je wuri sannan zaka gan su. Zaki ga uwa wata ma da daddare fa yaran za su fita, su je su zauna suna wasa can, ba za ta yi tunanin ina suke ba. Wata haka ki ga ma ta kwanta hankalinta kwance ta fara bacci. Me zaki ce game da irin wa'innan iyayen?
To gaskiya kam irin wa'innan iyayen ya kamata a ce an duba al'amarinsu kuma an jawo hankalinsu. Domin tabbas ni ma ina ganin irin wannan abu kuma abin yana ɗaure min kai. Ke uwa, ke kika ɗauki cikin yaro tun yana ƙarshen ciki na ƙarami, kika sha wahala kika haife shi, kika shayar da shi har ya zo ya fara girma. To ashe tunda yaron nan ya fara girma, ai ba abin yardawa bane a wurinki, ya kamata a lokacin ne zaki ƙoƙari ki matso da shi kusa da ke domin ki tarbiyyance shi, ki nuna mai abin da yake mai kyau, ki nuna mishi abin da yake mara kyau.
Haka ne.
Amma yau da yawa daga cikin iyaye zaki ga wani lokaci kin zo ma wata unguwar zaki wuce, zaki ga yara sun fito, wani lokaci da daddare ne ma.
Da daddare, haka ne.
sun fito Suna ta wani guje-guje, suna ta wasanni cikin dare. Ki rasa cewa wai ina iyayen suke. Wani kuma da rana ne zaki wuce, zaki ga ga mota, abin hawa yana wucewa, ga yaro ya zo kan titi ya tsaya.
Na'am, haka ne.
Ina mahaifiyar shi take? Ba a ce mahaifi ba, domin shi mahaifi ya riga ya tafi neman abin da za a ci abinci.
Yana can wurin nema. Haka ne.
To gaskiya iyaye ina janyo hankalinsu akan barin 'ya'ya da suke haka su fito barkatai ba natsuwa. Wata yarinyar ma zaki ga ta fito ba riga, ko yaro ya fito ba riga ma ba wando a jikin shi.
Haka ne.
A'a, suna ta gudu akan layi ko sun tafi kan titi. A ringa wani lokaci sai abin hawan ya zo ya bige su, a ringa ina iyayen wannan, ina kai uwa tana can cikin gida ta buɗe baki, wata ma tana can tana bacci.
Sosai.
To kin ga wannan ai kar in ce ballagaza, a ce na tsaurara, ko ba haka ba?
Ai sai dai su yi haƙuri.
Amma iyaye su yi haƙuri, gaskiya wannan ballagazanci ne.
Wata wasu kai.
Allah ya baka ɗa amana ne kuma ya ce ka riƙe.
Haka ne.
To bai kamata ka saki ɗa barkatai ba. Yaro idan yana ƙarami ya kamata a killace shi a cikin gida. Gari ya waye yaron ki yana tare da ke, idan bai girma ba kenan ya isa shiga makaranta.
Haka ne.
Yana kusa da ke duk inda zaki je a cikin gida dai ya kasance in dai idon shi biyu ya kasance kina tare da ɗanki. Idan ma a ɗaki kike a zaune, bai kamata ki bar ɗanki a tsakar gida ya fito yana ta wasu, saboda shi yaro kamar biri yake, ko da yaushe shi ɓanna yake yi.
Haka ne.
Idan ke kina cikin ɗaki, maybe kina tunanin yaro yana tsakar gida, to zai iya ɗauko wata ɓannar da ke kanki zaki zo kina da kin sani akan ɓannar.
Sosai.
Wallahi akwai wani yaro, wannan magana ta tuna min, yaron ruwan wanka aka juye a gidansu, mai jego ce, an tafasa ruwa a garwa sai aka zuba shi a baho. Ya tafasa sai aka kwashe aka zuba a baho ya ɗan sha iska, sai a kai Mai jego ta yi wanka.
Akai bayi.
Yaron nan uwarsa tana ɗaki, ya fito fa yana wasa ya zo ya faɗa a cikin ruwan bahon ɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaba ɗaya sai ihun yaro aka ji, da gudu aka zo, kafin ma yaro ma ana cire shi, ana cire mai kaya yana saliɓewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaron dai daga ƙarshe ma dai rasuwa yayi, an gama wahala a asibiti yaro ya zo ya rasu. To kin ga wannan sakaci ne na uwa mace. Uba ya riga ya baki abin da zaki, ya tafi ya ƙara nemo muku wani abin da za ku rufa ma kai asiri. Ke kuma maimakon ki tattashi wannan yaron da aka bar miki tsaro, domin wannan shi kanshi uban ai kin ga ta ɗauki ta ci amanar shi kenan.
Sosai.
Saboda me? Saboda shi yana ƙoƙarin ya nemo abin da za ku ci kullum. Ke kuma abin da aka baki na amanar gida A yana daga cikin ma haƙƙin miji fa akan haƙƙin mata. Me ake cewa haƙƙin miji akan mata.
Akan miji. Ta kula mishi da 'ya'yan shi.
'Ya'yan shi ma ki kula mishi da shi baya in baya nan.
Haka ne.
Kamar yanzu zaki kula da dukiyar shi idan baya nan. Ke kanki ana so ai ki tsare kanki, haƙƙin shi ne ki tsare mai kanki baya nan. In baya nan baya kallon ki, Allah yana kallon ki. To saboda haka ƴaƴaye suna daga cikin wannan haƙƙin su ma, ki tsare ƴaƴan idan mai gida baya nan.
Haka ne.
Kada ki bar su su ɗauko wata fitina da za ta zo ta dame ku da ke da mai gida. Kada ki bar su su je su yi wani abin da za a zo ana guje-gujen zuwa asibiti, a ringa kashe kuɗi, a ringa kashe, ki ga har ma da ƙarshe ma a zo a rasa rai.
Wato malama, ban tarbi numfashin ki ba da kika ce kamar yadda za ta kula da dukiyan shi. Yanzu gaskiya mata ku yi haƙuri, yayyena da kuma iyayena na gida, dole za ku yi haƙuri da abin da zan ce. Malama, yanzu an kawo wani zamani da zaki ga mata sun fi fifita wayarsu ta hannu akan komai da yake gabansu.
Wannan gaskiya ne.
Akwai matan da zaki ga ta zauna tana chatting ɗin nan, ba ta ƙaunan yaro ya zo kusa da ita. Wani ma yana zuwa ne, ƙila tana cikin chatting ɗin ko kuma magana ya ɗauko daɗi a online. Zaki ga an kai ma yaro duka. "Tafi ka bani wuri, ka je can kai wasan ka." To a fitan nan da yaro zai yi, wani zaki ga ta kori yaro yana kuka. Wani kuma zai tafi ne irin ba wai yana kuka ba, amma ran shi bai so ba, zai ta ƙunƙunai. Idan yaro mai wayo ne zai ta ƙunƙunai. To zai fita waje ya je yana wasa. A wannan wurin zaki ga akwai mutane gurɓatattu yanzu da ake samu da yawa a zamanin mu. Zaki ga a nan ne za a ja yaro. Wani daga nan ƙila fa uwa ta daina sa shi a ido, ba ta ƙara ganin shi ba. Ko an ɗauke shi an tafi da shi can ƙasan an kai musu an sauya mishi rayuwa, ko kuma an ɗauke shi an sace an je an kashe, ko kuma dai an mishi wani mugun abu. Masu kallo, idan ba ku manta ba, program ɗin da na yi, ba zan dai iya tunawa ba, kwanaki akwai wani labari da na ba da, malama, a cikin hayi ne abin ya faru, ƴan unguwan za su sani. Iyaye ne suka bar ƴaƴansu da yamma suka fito waje suna ta wasa, irin tsalle-tsallen nan yara.
Na yara.
To sai aka zo aka samu wata mata, ta zo ta raba ma yaran nan gaba ɗayansu sweet, sai ta tafi. Su kuma yara suna ta murna.
An ba su sweet.
Yawwa.
Yaro da zaƙi.
A take wasu suka buɗe suka sha, wasu kuma da suka kai gida gwaggo a jikinta. To shikenan, kin san mutanen mu akwai saurin yadda.
Gaskiya ne.
Yawwa. Suka dai bari yara suka sha. To fa malama, yaran nan dai ba su yi kwanan lafiya ba. Ashe mata ma da aka yi bincike daga baya mayya ce ko yaya ne dai, ban gane kan abun nan ɗin ba. Kuma ba a san inda ta dosa ba. Kin ga wannan ma ba za a kira shi da tsautsayi ba, ba za a kira shi da wani ba, sakaci ne ma babba Da ganganci.
Eh, da ganganci.
Akwai uwar da zaki ga tana kwance tana bacci a gida. Zaki ga an kawo mata yaro an riƙo shi haka a hannu. Mashin ko mota ya buge shi, ko kuma a ce wani abu ya kusan samun shi.
Ya buge shi. Sosai.
Ko kuma ki ga wai sakaci na uwa ta ɗauki yaro. Kin san akwai yanzu iyayen da in za su je unguwa wasu, idan 'ya'ya bakwai gare ta sai ta tara su gaba ɗaya an tafi da su gidan biki ko suna ko kuma unguwa. To ana zuwa fa tana cire hijabi, idan aka gaggaisa da mutane tana cire hijabi aka zauna ana shan fira, to ba za ta taɓa tunanin ina yaran nan suke ba ko wane hali suke ciki. Sai dai ki ji sai an tashi tafiya na ce ai wane kaza fa.
Eh, lokacin za a fara neman shi an manta da gida.
Za a fara neman yaro. To kin ga in ba ta sa'a ba, ko ga unguwan da kuka zo sai a tsinci yaro a wata unguwa, ko kuma daga lokacin ma uwa ba za ta ƙara sa shi a idonta ba. Kuma sannan wani lokacin idan uba yayi magana, uwa za ki ga ta ƙullaci uba ko kuma ta dinga gaggaya mishi maganar da bai dace ba bayan shi ya fi ta gaskiya. Bai kamatuwa a ce ke uwa kin ɗauki yaro ko kuma kin bar yaro yana ta irin garari haka da bai dace ba. Malama, ni fa irin wa'innan abubuwan da kike cewa wai ana sakin yara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni a gabana suna faruwa. Za ki ga a cikin gida idan yara sun ishi matan gida da ihu da surutu, "Kai, ku fita waje ku ba mutane wuri." Wasu za ki ga yaran ƙarfe 8 na dare, 7:30 na dare an kora su waje.
Su je su sha iska. Kin ga daidai lokacin ma da yaron ki zai natsu yayi bacci ma kenan.
To ya dawo makaranta ya gaji.
Ya gaji.
Yana buƙatar yayi bacci ko kuma yana buƙatar yayi wasa. Kin san wasu suna cewa wasa yana ɗan wanke ƙwaƙwalwar yaro. A'a, ke a lokacin uwa kuma kin kora shi.
To ai ba a hana yaro yayi wasa ba misali.
To ai wai a matsayin damuwan nan da suke sa musu sai a kora su a ce ku tafi can ku je ku yi wasa. Su kuma yara ina ne can waje.
Waje ne ko can.
Yauwa, a je a yi ta wasa ana abubuwa. Wata uwar za ki ga har 9 na dare.
9:30, ni na san su.
Yaro yana waje.
Kuma in suna kallo na sun san kansu.
To ai komin girman yaro na ba zan iya bari a ce ƙarfe 9:30 ko 9 na dare yana waje ba.
Malama, ni inda zaki yarda zan kai ki unguwa, kuma zan kai ki har gidan.
To ya kamata dai wannan maganganun da kika kawo, idan Allah ya sa yanzu ma sun ji mu.
Suna ma, wasu su ma suna ji na.
Yawwa, idan dai suna jin mu, to gaskiya ya kamata a gyara.
Gaskiya.
Dan so da yawa kan iyaye suna irin wannan sakacin. Ya kamata ko in ba gidanku, in gidanku ne ma, in kina so yaran ki su yi wasa a tsakar gida, ki tabbatar da cewa komai kin killace shi. Ya kasance ba wani abin da za su taɓa ya ji musu ciwo ko ya cutar da su.
Ko kuma su rauna Duba da cewa ma yanzu wasu yaran
Ko kuma su rauratar da juna, sai ki kau da komai. In gidanki ne daga ke sai yaran, sai ki sa sakata ko ki kulle gate, sai ki bar su a filin, sai su yi wasan su da kayan wasa irin na yara wanda ba zai ji musu ciwo ba. Idan kuma gida ne na haya misali, ba dama ki rufe ƙofar gida saboda ba ke kaɗai ba ce. Za ki sa 'ya'yanki a ɗaki idan suna za su yi wasa. Ki siyo, ki je ma kasuwa ki siyo musu kayan wasa, saboda ba hana yara su yi wasa ba. In mata ne su yan bebi su waye su waye ki siyo musu. Su zauna su yi wasa. In maza ne ki siyo musu kayan wasa, akwai irin su keke, su mashin, su moto. Kin san maza ƙwallo haka, amma ki bar su a cikin ɗakin ki su yi wasan nan a gaban ki. Kada ki saki 'ya'ya ki ce wai a'a bari ki tura. Sau in kin tura su wajen, kika san da wa za su haɗu? Ba san da wa za su haɗu ba.
Gaskiya ba
Shi yasa maganan wai ka ce ma yaro wai je ka ka je kai wasa, wannan fanni na ɗauke shi a matsayin ganganci, saboda abin da ya faru da yaron. To wallahi uwa ta ja. Wani lokaci iyaye maza suna zuwa su mana faɗa akan yara, sai mu ga mu ta kunci muna cewa wai ai ba ku fi mu son su ba. To amma in baki bai fi ki son amma ke kina sakin yaran su je su aikata wani abin da za ku zo da ke da mahaifin ku ringa da kun sani.
Akwai wacce zaki
Akwai wata yarinya da nake so in baki labari, malama. Irin wannan wasan je kiki wasa, uwa ta saki ni fa da minti 10 ban yadda cewa in ga ɗana baya kusa da ni ba, ban san inda ya tafi. Sai dai idan ni ce na aike shi wurin da na san cewa tabbas tabbas wannan wurin sahihin wuri na aiki yaro, ko kuma ya tafi makaranta ne.
To ai malama, wasu ma idan kika nuna cewa baki yadda ya minti 10 baya tare da ke ba, sai su ce kai, wannan akwai rashin kunya, akwai son 'ya'ya.
A'a.
Wasu abin da za su ce miki kenan.
Ba san 'ya'ya ba ne, kula ce.
Wala amma tsakani da Allah malama, ba a faɗan haka?
Saboda abin da nake so Ana faɗi.
Za a ce kai, idan a gaban iyaye ne ake ana kai wancan.
Gara ki so ɗanki, saboda me? Saboda idan ya je shiga cikin wani mummunan hatsari, sai dai mutane a taro a miki jaje.
Ko kuma wata ma ki ji idan kika ce ai baban shi zai yi faɗa idan ya je kaza ya je kaza, ke dan manta da shi, shi ma kika san me yake yi lokacin yana ƙarami.
To mu gaskiya mu dai mun tashi.
Ka nuna mata.
Na gani. Wata ma za ki ji idan kika ce ai baban shi kaza, za ki ji ke dan manta da shi, shi aka san me yayi lokacin yana ƙarami, ki bar yaro ya huta. To sai fa a lokacin da zaki ga abu ya faru da yaro, wasu za su zama jiki to da ko za su zauna kusa da ke su taya ki jaje kuma su jajanta miki.
Abin da lokacin za a miki jaje komai ya riga ya wuce. Saboda kamar yadda nake gaya miki, yarinya ce fa suke wasa da gudu, irin masu wasa da ɗan birin nan sun taho.
Haka ne.
Yaran sai suka biyo ɗan biri. Suna zuwa ga miki ana ta gudu, ana ta gudu, ana wasa da ɗan biri, kawai suka zo daidai kaskon mai kifi yana suya.
Inna lillahi wa
Yarinyar nan garin gudu aka hautsana ta gaba ɗaya, haka ta faɗa a cikin kaskon nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ke shi kan shi mai kifin sai dai aka tunkuɗa kaskon saboda ta riga ta gama soyewa, su dai iyaye gawa aka kai musu.
Ta soye. Inna lillahi wa inna
To kin ga irin wannan abun ba shi da kyau, ya kamata.
Malama, idan muka ce za mu ci gaba da lokaci ma ba zai kai mu ba, dan saboda akwai sakaci da yawa da iyaye zaki ga suna yi akan 'ya'ya, wanda wasu yanzu sun farga suna kula da 'ya'yansu, wasu kuma suna nan su yarda. Mutanen mu gaskiya kuna da saurin yarda, amma ya kamata ku rage, ku san yanayin yadda za ku yi ku yarda. Ko sabon unguwa zaki ga wasu sun saki yara da dai sauransu. Masu kallon mu tara a cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan shirin. A madadin Child Initiative sai kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da Malama Yasira Shitu. Sai kuma Abdulrashid da ya riƙe min kyamara, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshinmu, kuna kuma subscribing channels ɗinmu, kuna commenting, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.